نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 15 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 11 ga watan 10 shekara ta 2022. Muna nan dai a cikin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna nan a cikin Abwaabus Salati an Rasulillah. Yau za mu tashi babi na 148, babu ma ja a fi salati ila rahilati, babin da zai mana bayani wajen halaccin a yi sallah ana mai satara da taguwa, satara da raƙumi. As-salati ila, an ce ilar rahila, kalmar ila shine a yi satara izuwa me? Izuwa raƙumi. Ka ginda ya raƙuminka faɗinsa, amma kamar yadda ruwaya ta nuna ya aridu, sai ka juya raƙuminka, ba wai zumbutunsa ba, ba ka kalli zumbutunsa ba. Misali, ka yi ainihin satara da shi, ka ginda ya faɗinsa ya tsaya, kai kuma kai satara da raƙumin, kana mai sallah, kana mai fesin ɗinsa. Ya halatta wannan. Wannan bai daga cikin hukuncin yin sallah a ainihin wato ina garken raƙuma. Dan kaga za a ce a can mun yi bayani an hana yin sallah a garken raƙumi. Wannan ai ba garken raƙumi ba ne, raƙumin yana tsaye, ai ba garken sa ba ne wajen. Kai kuma kana nan ɗinsa, kai sallah kana mai fesin ɗinsa, kana mai satara da shi. Shine abin da hadisin zai koya mana. Ya halatta. Dan Allah ana ganewa, ya halatta. حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا أبو خالد الأحمر عن عبيد الله بن عمر النافع عن ابن عمر، لقى ابن عمر، أن النبي، ابن عمر، عبد الله بن عمر kenan ko, shi ya ba mu labari ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama salla ila ba'irihi. Kaji ko shine mahallin karatun. Salla ila, yayi sallah ina mai kallo, yana mai satara, yana mai fesin din raƙuminsa. Aw rahilatihi, din ma'anarsa ɗaya. Da ba'ir da rahila din ma'anarsa ɗaya. Me jam'in ba'iru? Ba zai ga min jam'in ba'iru? Raƙumi ƙwaya ɗaya, me jam'insa? Eh, a ibula ai ka ce min gaira lafazihi, raƙumi kenan. Ai wannan ba wai jam'i ba ne. Da ba'iru da ibulu da rahilatu duk ma'anarsa ɗaya. Na fatan an gane. Eh, wannan ba'iru jam'in sa yaran Larabci. Ina jin kamala. Eh, ha ba dan Allah. Allah sarki. Haka ne. To yana da jami'i kala biyu zuwa kala uku. Ana yi jam'u takasiri ne daman shi, in za a yi jami'i ma jam'u takasiri za a yi mar. To shi kuma jam'u takasiri kun san haka su gida biyu. Muna da jam'ul qilla, muna da jam'ul kasara. In an ce jam'ul qilla shine daga 3 zuwa 10, iyanin yake tsayawa, wanda yana da wazanai guda huɗu. In mun ce jam'ul kasara, to shi kuma tun daga 10 yake farawa. An gane yawan sa tun daga 10 zuwa malala gashin tinkiya da Bahaushe yake faɗi. An gane da kyau ko? To shi ba iri ɗin nan zaka yi majam'i biyan. Zaka iya cewa aba'iratu, aba'ira ala wazana afa'ila, shine nan kai majam'ul qilla, raƙuma zuwa 10 haka. Zaka iya cewa aba'iru, ya tafi jam'ul kasara kenan, ala wazana afa'ilu, aba'iru, duk jami'in sa ne, duk zaka iya. Kaga ne ya tafi jam'ul kasara kenan. Ma'ana zaka yi majam'ul qilla, zaka yi majam'ul kasara. In kai majam'ul qilla ka ce aba'ira, shine kamar ragifun, sai ka ce araghifa, gurasu kenan, amma ba sa fice 10. An gane, ba sa fice 10. Ko kuma ka ce aba'iru, ko kuma ka ce bu'uranu, bu'uranu ala wazan fu'ulanu, shi ma duk jam'ul kasara ne. Wannan yana da kyau ka ringa dan kiyayewa, saboda suna daga cikin jami'i masu dan wahala. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Shi kuma rahila jami'in sa rawahilu, rawahilu shi ma jam'ul kasara ne shi wannan. Rawahilu wato ainihin tagoyi da yawa kenan, duk ma nasa ɗaya, kamar can da aka ce ibulu din ma.
Yace annan nabiyya, annabi salla ila ba'irihi, yayi sallah yana mai satara da raƙuminsa, shine yana mai ainihin fesin, yana mai kallon raƙuminsa, yana mai fesin ɗin raƙuminsa, ya halatta. Wai ana son a nuna ma ne ba irin wancan hadisi ba ne da aka ce kada ka yi sallah a inda raƙuma garkensa yake, dan raƙumi yana gaban ka ya shayi ya zo waje fili babu wajen da za a yi satara da shi, sai ya gindaya raƙuminsa, amma faɗinsa yake gindayawa, ba wai haka yake tsaye da shi ba. Ina fata ya ringa kallon kamar zumbutinsa, ai kun gane abin da nake nufi. Haka haka ba shine faɗinsa ba, to haka yake gindaya shi sai ya satara ya zuwa gare shi. Au ba nan shakkun ne lirawi, ai da ya ce salla ila ba'irihi, lafazin ba'iri ne ya zo ko lafazin rahilati ne ya zo, duk ma'anar sa da. Wa kana yusalli, ya kasance kuma yana sallah ala rahilatihi, irin hadisin Jabir kenan kuma na jiya, yana sallah akan raƙuminsa, kuma sallan nafila ake nufi, haisu ma tawajjahat bihi, inda duk raƙuman nan ta fuskanta da shi. Ai mun yi karatun ajiye kuma ai karatu biyu nan a ƙara aya mana shi ma wannan sahabi yanzu kenan Ibn Umar. Dama ai jama'a mun faɗa, mun ce ai Ibn Umar ya rawaito irin wannan hadisin wanda Buhari da Muslim sun haɗu wajen rawaito shi ko. Ai jama'a mun faɗa irin da Anas, ba ma Jabir ne kadai rawaito ba, sun tabbatar mana annabi yana sallan nafila akan raƙuminsa kuma duk inda ta kalla, wanda ya halatta, ba lallai ta kalla alƙibla ba, duk inda ta kalla malam kana kan dabba ya kai ta sallarka. Ga Ibn Umar ma ya ƙara tabbatar mana bayan wancan karatu da muka ƙara da shi yau, shine kai satara da raƙumi, an gane ka ginda ya faɗinsa. An Ibn Umar, an karbo daga Ibn Umar ya ce annan nabiyya, annabi sallallahu alaihi wasallama salla ila ba'irihi, yana salla yana mai satara zuwa raƙuminsa. Wa lafazu muslimin, lafazin Imamu Muslim cewa yi kana ya'ridu rahilatahu, kaga ya ƙara fayyace mana karatun. Ai da mun da na ga muku ya'ridu yake yi, shine gindaya ta haka yake faɗinta. Za ku ce a ina na gano haka? Sai mu ce a lafazin Imamu Muslim muka gano haka. Amma a wancan lafazin ai kawai in ka ce ila bayirihi zai iya yiwa ginda ya ta yi, zai iya yiwa tsaye da ita ya tsayinta haka, ko ba haka ba ne ko yake ainihin fesin ya zuwa kamar zumbutunta. Ai kaga wancan lafazin zai iya nuna mana. Amma ina na ga, ina aka gano na ni na ta yi fassara nake fassara muku nace ginda ya ta yi lafazin Imamu Muslim. Don Allah ana gane ya aridu, ya aridu rahilatahu wa huwa yusalli ilaiha, yakan gindaya ta. Kalmar aradu faɗi, fadinta, akan ce ardu, akan ce irdu, na fata an ga, akan ce urdu, duk da bambanci ma'anar malam. Ardu ɗin nan da nace muku shine faɗi, na fata an gane. An ce irdu fa mutunci kenan ko, mutunci kenan ko. In an ce urdu fa gefe kenan, gefen abu, sai a ce urdu zalika, urdatuhu, na fata an gane gefen abu. Dan Allah ana gane duk wasali ne yake dan bambantawa irin waɗannan abubuwan. To ya aridu ginda ya fadinta daga ardu ne, shine wannan fasara ita nuna mana inda za mu fahimci ba wai haka yake tsaye da ita ba, haka yake fadinta. Sai kuma wa yusalli wa huwa yusalli ilaiha, ruwan Imam Muslim kenan. Aw rahilatihi, mala yake shakkun minar rawi, kaji ba shakkun ne ko kwanto ne daga mai ruwaya, yake kokonto wai lafazin hadisin da ya ji daga bakin Ibnu Umar cewa yi ila ba'irihi ko ila rahilatihi, to dai ya halatta ne tunda lafazi ne. Wa kana annabi ya kasance yusalli ala rahilatihi, yana sallah akan taguwarsa, haythu ma tawajjaha bihi, ila ayi jihatin tawajjaha bihi, duk inda jihar da ta fuskanta malam, ai ila alqibla am ila jihatin ukhra, alqibla ta kalla dabbar ko wata jiha ta kalla ba alqibla ba, ya halatta annabi yana yi inda sallar nafila ce. Madalla. Malai ya ce wannan hadisi ma na Ibnu Umar muttafaqun alaihi, ai jiya mun faɗa ko Ibnu ainihin wato Imamu Tirmidhi dama ai ya faɗa mana wafil babi, wafil babi ya ce ai an Ibnu Umar, to gashi ya kawo, ai yana yi in ya kawo ya ce wafil babu, wani sa'in yakan kawo ruwayar ma, to gata sai dai a nan takaitacce ya kawo. Amma Imamu Buhari ya kawo shi ko Imamu Muslim ya kawo shi, dogon hadisi ne nan da ya kawo mana mahallin karatun ne, hadisi ne wanda muttafaqun alaihi. To in kulta, idan ka ce a isnadin Imamu Tirmidhi akwai Sufyan bin Waqi'in, shi kuma Sufyan bin Waqi'in ai dha'ifun ne, ba ce ai haddasana Sufyan bin Waqi'in ba shine malamin Imamu Tirmidhi ba. Kaga a wannan sanadin akwai rawi dha'ifi inji malam, ya ce to fa kaifa yasuhu, ya za a ce ya inganta wannan hadisi? Sai mu ce malam yan farid bihi, ai ba shi kada ya rawaito ba, domin balta ba hu jama'atun inda shekhaini, shikenan ai an samu jama'a da dama, malaman malamai An gane, malaman su Imamul Buhari duk sun rawaito wannan hadisin, a yana nan a cikin Buhari da Musulmi. Shikenan, hadisi ya inganta. Ina fata an gane. Shi Waki raunin sa, to an samu waɗanda suke ba su da rauni sun rawaito irin hadisin, sai ka ce ruwayan nan ta Tirmidhi ma ta inganta, haka zaka ce. Kamar yadda bayani haka yake a ilimin hadisi. Akwai ayyuma guda 13 da suka rawaito wannan hadisi. Ga kaɗan daga fikihun wannan hadisi. Huwa tarjamar da Imamu Tirmidhi ya fitar, fikihun da Imamu Tirmidhi ya fitar shine bayanu jawazi salati ila rahila. Shikenan, shine fikihun da Imamu Tirmidhi ya fitar. Ya halatta a yi sallah ana mai fesin ɗin raƙumi, an gane, ana mai yin satara da raƙumi, ya halatta. Shine jawazu salati ila rahila, ya halatta. Fiqhu na biyu, bayanu mashru'iyyati ittikhadhi sutrati lis-salati ilaiha. Hadisin yana mana bayanin lalle an shar'anta ruƙar satara, lalle mutum ya rinka riƙar satara da zai rinka sallah zuwa gare ta. Shine ko da dabba ka iya yi, ko da dabba ka iya yin ta ta zama satara, domin Annabi ya maida raƙuminsa satara. Lalle shari'a tana buƙatar kada ka yadda ka ringa sallah ba tare da ka riƙe satara ba, ko da da dabba ce ka ringa yi. Wa minha, daga cikin fiqhun hadisin nan, jawazu salati ila alhayawani, ya halatta kenan ai sallah ana mai fesin din dabbobi ma, ba wai lalle ya raƙumin ba. Wa jawazu salati, da kuma halaccin sallah bi qurbil ba'iri, da kusa kusa da raƙumi, tunda an ce, an gane, yana gindaya shi, ai lallai satara ko ba a nisa da ita, kamar yadda ya tabbata. To kusa da raƙumi don kai sallah da shi ba laifi ba ne. Wannan ya bambanta da yin sallah a inda raƙumi yake zaune. An gane, dan kayi sallah kusa da raƙumi ba a atanu ba ne, ba mawatsin ba ne, ba ma'atin ba ne, kamar hadisin da makaranta a baya da aka ce an hana. Wannan ba da alaka da shi, domin in a atanul ibli ne fa innaha mamanu'a, wannan an hana yin sallah. Amma nan ba a hana ba dan ka ginda ya raƙuminka kana mai fesin ɗinsa, kana mai satara. Sannan wa minha, daga cikin fiqhun hadisin nan, malai ya ce mashru'iyatul istitari bi rahlir rahila, ka ya halatta ma, an gane, an shar'anta yin satara da sirdin raƙumi. Sirdin raƙumi ma ya halatta, tunda mun ji a wata wayar, an gane, da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ainihin ginda ya raƙumin ma, to sai gindayo shi kansa sirdin raƙumin da ake ke nuna kamar da dan raƙumin ya durƙusar da shi, a durƙusa yake, an gane ko, sai yake mai fesin ɗin wannan sirdin raƙumin, ya taɓa ɗaukar sirdin raƙumin ma ya satara da shi. To wata ruwaya ta nuna haka. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun hasanun sahihun, wannan hadisi ne hasanun sahihun, ai muttafaqun alaihi ma ko. Wa huwa qawlu ba'd ahli ilmi, wannan shine abin da wasu malaman ilimi suka tafi akai, shine la yarawna bis salati ila al-ba'ir ba'san, ba sa ganin akwai laifi dan kayi fesin din raƙumi kana sallah, babu laifi a ciki. An yastatira bihi, sun ce babu laifi dan kayi satara da raƙumi. Yin satara da raƙumi ba laifi ba ne, ba daga cikin waccan alaƙar a ce kayi sallah a gurbin da raƙumi suke zama, an gane, a garken raƙumi, ba da alaƙa da shi wannan. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisun hasanun, hadha alhadithu, wannan hadisi hadisun hasanun sahihun, huwa kama qala, kamar yadda ya faɗa ne, tunda Imam al-Bukhari ma da Imam Muslim sun hada wajen rawaito shi. Wa huwa, abin da hadisin nan yake koya mana, qaulu ba'd ahli ilmi, shine faɗin wasu malaman ilimi, la yarawna bi salati ila al-ba'ir ba'sa, sun ce babu zunubi, babu laifi an yastatira dan mutun yayi satara da raƙumi. Wannan hadisi babu mun gama da shi. Babi na gaba, babu ma ja'a, babun da ya zo idza hadara la sha'u, idan aka kawo abinci, wa uqimatis salatu, kuma aka tada sallah, kai kuma lokacin sallah ya an fara iqama, fabda'u bil asha'i, ku fara da abincin. Haka Annabi ya ce, za a tada sallah, an gane, an kawo abinci, ku fara da abincin ku samu nutsuwa. An gane, wasu malaman sun ce wai in baka da buƙatar sa ba matsala. A'a, kamar yadda nan malam duk zai mana bayani, ko kana buƙatar abincin ko baka buƙatar abincin, abu umarnin Annabi a zauna a ci abincin nan. Ko lokacin sallah zai fita, ko za a gama wannan jami'in, ko ba za ka riski jami'in ba, kamar yadda ruwaya Ibnu Umar ta nuna, an gane ko, ka zauna ka ci abincin ka, ko da za a gama sallar nan ci a nitse. In ka tashi sai kai sallar ka kai kaɗai, ka bi umarnin Annabi, kana ladan jami'i. حدثنا قتيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري أنا أنس دغ أنس يبلغ به النبي، أنس يا ya kashi zuwa ga Annabi, ya balugu bihin nabiya kenan, ya daga hadisin ya ce Annabi ya ce.
Qala, annabi ya ce, shine ya isar da hadisin zuwa ga annabi, ya ce annabi ya ce idza hadara al-asha'u, idan abinci ya halarto, wa uqimatis salatu, kuma aka tada iqama, fa ba da bil asha'i, ku fara da abincin, kar ku ce za ku fara da sallah din. Kai ni bana jin yunwa, haka zaka ji na cewa nake yin azumi ma kaza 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 kaza. Ina fatan an gane. A'a, umarni ne na annabi. Ai bana sha'awar abincin, ba yunwa nake ji ba. A'a, fa ba da ude bil asha'i din. Ana Anas, an karbo daga Anas. Wa qawluhu yablugu bihi nabiyya, wannan min siyagur rafa'i hukumai ne. Malai ya ce wannan yana daga cikin sigogin daga hadisi a hukunce. Duk mutumin da ya ce ma ya balugu bihin nabiya, to yana nufin wannan hadisin marfu'i ne, ai ma'ana maganar annabi ce, ba maganar tabi'i din ba, ko ba maganar sahabin ba ce. Daidai yake da kamar ka ce qala aw an, duk ma'anarsa ɗaya. Yace qala idza hadara la sha'u, ay at'amu yuta'asha bihi waqt al-isha'i. Asha'u nan ana nufin abincin da ake ci a lokacin isha'i, amma duk ya ɗauka kowane abinci, ba sai lokacin isha'i din ba. Amma a larabce in an ce al-asha'u, abincin da ake cin sa daidai lokacin isha'i, shine bayan irin magariba zuwa isha'i, shine da'amul ashi. Wadanda suka ce abincin dai yamma, ko da daga yamma ne har zuwa dare, ana ce mar da ala asha'u, shine da'amul ashi dai. An gane, ba da'amul gada'i ba kenan. Wa uqimatis salatu, kuma aka tsaye da sallah. Gashi an gane ko aka tsaye da sallah. Malam ya ce fabda'u bil asha'i, ko fara da abinci, inji annabi. Wannan yana nuna mana istighraqi ne. Malamai suka ce wa uqimatis salatin nan, ko suka ce wai in sallar magriba ce ko sallar isha'i, tunda ba shine alakar abincin dare yake da alaka ba. Suka ce a ai annabi ce ayi wa uqimatus salatu, al ɗin nan lil istighraqi. Akwai wanda suka yi togaciya suka ce sallar magriba yake nufi nan, irin magriba irin isha'i, wato kenan banda irin su azhar kenan da shauransu, irin su la'asar kenan. A wa uqimatus salati, al ɗin nan wallamu fi salati lil istighraqi, haka wadansu malaman suka ce, kuma ya fi daidai. Malam kajib kamar yadda aljami'u afallahu ya faɗa, dan an samu saɓani ne, waɗansu suka ce a wai za a togace a ce irin magariba yake nufi da isha'i. Sai malam ya ce kai, hadha allazi haqqaqahu Shaukani, malamin usuli ne Shaukani, irin ta haƙiƙin da yayi min hamlal hadisi alal umumi, ɗaukar hadisin amini, kada ka ce sallar magariba ko isha'i ake nufi, huwa rajihu indi, in ji babban malami Muhammad al-Isaibi, ya ce gaskiya shine magana mai rinjaye a waje na, liquwwatu hujjatihi, saboda ƙarfin hujja cewa akai wa uqimatis salatu, ga wanda ya san larabci ya san usulu, al ɗin nan lil umumu ce malam. Ka gane, kar ka toge dan wani abin ya faru, ko da dan ya faru a magariba wata rana da magariba ne, ina fata an gane, ya faru Ibnu Umar zai yi sallah kusan magariba din, ina fata an gane, ya ce kai, ku kawo min abincin nan na gama ci tukun, haka annabi ya faɗa. Karka ce za ka yi kaidin sa da wancan hadisin. Ana gane karatun da kyau ko? Fa ba da bil asha'i, annabi ya ce ku fara bi akalil asha'i, da cin abincin. Wannan ainin fataha ake mar, kuma a yi madda, kar ka ce isha'i. In ka ce al-isha'u to sallar isha'i kenan, kisra kenan. Ala asha'u ka ringa giyayewa. Fa ba da uba fa ba fa, in ka ce fa ba da bil isha'in, ka lalata mana. An gane, ka lalata manar. Fa ba da bil asha'i, abinci kenan. Wannan hadisi ma na Anas in jimala ya ce muttafaqun alaihi, shi ma an hada wajen rawaito shi a tsakanin Imam Bukhari da Imam Muslim. Hadisi ne wanda ayyuma guda 19 suka fitar da wannan hadisi. Ga kaɗan daga cikin fiqhun hadisin nan. Ma tarjama lahul musannifu, fiqhun da musannaf ya fitar, Imam Tirmidhi kenan. Wani fiqhu ne? Huwa bayanu, shine bayanin annahu idza hadara al-asha'u, in har abinci ya halarto, wa qimata salata, aka tsaye da sallah, to yubda'u bil asha'i, ana farawa da abincin ne qabala salati. Wa anna salata, kaga yin sallah bi hadrati da'amin, an kawo abinci, mamanu'atun, an hana. Duk wanda ya kuma yayi sabo kawai malam, tunda an hana, hani ne yayi, an hana malam, ka zauna ka ci abincin ko baka sha'awa. Wa minha, daga cikin wannan hadisi malam, ma daga cikin fikin wannan hadisi, ma qala an-Nawawi, abin da Imam an-Nawawi ya faɗa a cikin waɗannan hadisai, ya ce ai hadisin wannan babi ana nuna mana karahatu salati, haramcin yin sallah bi hadrati da'ami allazi yuridu aklahu, ga wanda yake niyyar cin sa, lima fihi, saboda yana tafiyar da kamalar sallah ne, yana tafiyar da cikar sallah ne malam, ba a samun nutsuwa malam. An gane? To da wannan ne ma sai malamai suka ce an yi ilhaƙin duk abin da zai shigaltar da zuciyarka, ba sai abinci ba ma. Duk Abin da zai shagaltar da zuciyarka yayin da za ka yi sallah, sai kaga akwai wani abu da zai ɗauke hankalinka daga sallan nan, shi ma wannan abun fara da shi tukun, a gama da shi, sannan sai ka je. Misali, ina ma san gayaɗi da kake ji ko bawali da kake ji, dan Allah ana ganewa da kyau ko? Eh, ko tsananin sanyi yanzu da kake ji, to tsaya tukun sanyin ya tafi, kana ta karkarwar sanyi, in ka shiga sallar ma ai ba za ta yi wa na ko firgici da razani. Yanzu idan an firgito ka, ka taho a gaggauta ga lokacin sallah yayi, an gane, in ka shiga sallar nan haki za ka yi ta yi, kana firgici, samu waje ka zauna ka kwanta ka nutsu ka huta, ko da lokacin sallah zai fita. Duk an raskar da irin waɗannan abubuwan, duk abin da zai ɗauke ma hankali yayin da zaka shiga sallah, an gane lokacin sallah yayi, samu nutsuwa tukun, sannan sai kai sallar. Da Allah irin waɗannan misalan da na baku duk sun isa, ai kun gane ko? Ko da lokacin da zai fita kuwa, an gane, haka dai alfarman lokaci yayi ko da lokacin da zai fita, bai halatta ka shiga wannan sallar ba cikin wannan gingitar, cikin wannan firgicin, ka samu nutsuwa ka hada wannan abun, sannan ka gama sallar, sannan ka shiga kai sallar. Da Allah ana ganewa. Malamai suka ce wannan hadisin yana nuna mana ashe khushu'i a sallah wajibi ne ma, samun nutsuwa a sallah khushu'i kenan, saboda duk abin da zai koro shi a sallah gashi shi aka hana yanzu da irin su matsananciyar yunwa, ko kuma a'a kana sha'awar abincin, an gane, ko gayari da yake zunguro ka, ko bawali da yake zunguro ka, ko firgicin nan da na faɗa, ina fata an gane, ko tsananin sanyi ko tsananin zafin da ya firgita ka, duk irin wannan tsaya ka samu nutsuwa tukun. Ya kai ɗan yi wanka ka ɗan watsa ruwa a jikin ka samu nutsuwa, sai ka zo kai sallar. Saboda zafi ne ya rara koka, hankalinka a tashe, ba za ka ji daɗin yin sallar ba. Wa min daga cikin fikihun hadisin nan malamai sun kafa hujja cewa lallai kenan an fifita hushuyi a sallah akan me? Akan falalar yin sallah a farkon lokaci. Tunda yanzu yadda hushu'i yake da muhimmancin sallah, sai aka ce kai ko da lokacin sallah zai fita ko? Ba an ce ka ci abincinka ba? Tun da gawa ga Abdullahi dan Umar ya ci abincinsa, yana ci, yana ci, yana ci, aka ce lokaci ba zai fita, ya ce ba matsala, annabi ne ya ce in haka. Kaga kenan saboda ba za a samu hushuyi a sallar ba. A nan karatun yana nuna mana muhimmancin hushuyi a sallah, har aka fifita shi akan falalar farkon lokaci da aka ce samu nutsuwa tukun. Samun nutsuwan nan ya fi kai sallah a farkon lokaci. In dai baka da nutsuwa bari, kamar yadda na faɗa din can, an rarrako ka a gigice kana ta haki, wataƙila kai rabin awa kafin hakin ya tafi ko? Eh, yi wanka, kwanta ka huta, sannan sai ka tayi kai sallar yayi. Dan kai ga sallar nan ba nutsuwa mala, a firgica za a yi ta. Allah ka datar da mu, Allah ka datar da mu. To a nan ga wani karatu yana da kyau mu yi shi, yana da kyau mu yi shi. Malam yake cewa masala ta huɗu, zakara al-imam al-hafiz, Allah ya saka wa Imam Muhammad al-Izubi, ya ce babban malamin mu mahaddacin hadisi Abu Hatimin bin Hibbana, Ibn Hibbana zaka ji ana cewa ya kawo a cikin littafinsa Sahihu Ibn Hibbana al-a'dhar allati tusqitu fard al-jami'i. Yana da kyau uzuran da suke saryar da sallar jami'i. In mutum yana da wannan uzurin to sallar jami'i ma ta sarya a kansa, ma'ana farilla ce, wajibi ne mutum ya je sallar jami'i. Ku ringa kiyayewa, zuwa sallar jami'i wajibi ne, amma waɗannan azaran ga su guda 10 ne. Ya ce ƙwaya ɗaya inda mutum yana da shi to uzurin da ba zai iya zuwa sallar jami'i ba ne. Bari mu yi su, yana da kyau malam. Malam ya ce wa amma al-uzru alladhi yakunu al-mutakhallifu an ityan al-jama'ati bihi ma'zuran, inji Ibn Hibbana ya ce kaga uzuran da idan mutum yayi jinkiri bai je sallar jami'i ba, ba shi da matsala, yana da uzuri. Faqad tatabba'atuhu, ni na bibiye shi, inji Ibn Hibbana, inji Ibn Hibbana, fi sunani, a cikin sunnonin annabi, a cikin hadisan annabi kullaha, duk gaba ɗaya na bibiye su. Fa wajadtuha, sai na same su, tadullu, suna yin nuni ala anna al-uzra asharata ashiya, uzurin guda 10 ne. Uzurrukan nan guda 10, kowane ɗaya daga cikin in ka samu sai a ce sallar jami'i ta saraya a kanka. Bari mu ji su. Na farko, almaradu, rashin lafiya, allazi la yaqdiru almar'u ma'ahu, irin rashin lafiyar da mutum ba zai sami ikon an yati aljama'ati ya je jami'i ba. Ana yi ko ga mutum ba zai iya tafiya ba ma, sallan ma sai dai yi ta a zaune, dan Allah ko a kwance, a wannan uzuri ne. Rashin lafiya uzuri ce, amma rashin lafiyar da ka san zaka iya zuwa ka je, ai an maka kaidi. Rashin lafiyar da kana kwance shajaran majaran, ina fata an gane. To kowanne sai da ya kawo hadisi, ba sai na kawo hadisan ba. A ce saboda hadisin Anas, Ina fata an gane. Annabi ya yi rashin lafiya, da rashin lafiyar da yana kwance, yana ji yana gani, annabi saboda cuta ya kasa fita, ga masallacin ga ɗakin Aisha, amma haka ya buɗe mayafi kawai ya gano sahabbai suna ainihin sun yi sahu sahu ana sallah, har ya farin ciki. Buɗe mayafin nan da ya yi, sai da sayyidina Abubakar ya ne da jiyo baya, shine yake limancin, sai sayyidina Rasulullahi ya ce ci gaba, ba zan fito ba ne, ai ba zan iya fitowa ba. Ya tabbatar mana hujja ce. Ina fata ana gane da kyau. Hujja ta biyu ko uzuri na biyu, hudurud da'ami, shine wannan hadisin. An gane, halartowa abinci. Halartowa abincin uzuri ne malam. An kawo abinci, an gane ko, ga lokaci yayi, abinci an kawo, ga yi can ana tare ya gama, kana gidanka an kawo abinci, zauna ka ci abincin. Kaga nan wajen uzuri ne, ba ya kaje ba, li hadisul babi, saboda hadisin wannan babi. Dan Allah ana ganewa. Na biyu kenan. Na uku, annisiyanu, mantuwa, allazi ya'rudu fi ba'd al ahwal, ai tana zuwa a wani lokaci, uzuri ce, ka manta. An gane, mantawa kai malam, lokacin sallah yayi, an gane, wataƙila ko baka ji kiran sallah ba, ka manta kawai, san baka ji ma kiran sallah ba, yayi da lokaci yayi shige, kaga nan jami'i ya tsare a kanka, wannan ba matsala ba ne, saboda hadisin Qatada fi naumihim, a irin baccin da sahabbai suka yi a sallar asubahi. Sallar asubahi ɗin nan ita ce ta haifar musu da wannan mantuwar, ba su sami yin ta a cikin jami'i ba, ba matsala. Arabi na huɗu, uzuri na huɗu, as-samanu al-mufridu. La ilaha illallah. Kaji wannan karatun shi ma ban taba ganin sa ba sai yau. Ban taba ganin sa ba. Dan mun karanta azar wajen guda bakwai ko a cikin littafin mu Bidayatul Mutafaqihi ko, amma bai kawo mana wannan bai ko ba haka ba ne? Kiba, katon mutum mai kiba da ba zai iya tafiya ba ma ya je masallaci, an gane, he zaman sa gida ya ringa sallah. Katon mutum, as-saminu allazi yamna'ul mar'a, wanda wannan kibar za ta hana mutum halartar jami'i. Shi ma saboda hadisin Anas, ainihin ya ce hadisi ne sahihi gangariya. Yace qala rajulun min al-ansar, wani mutum ne daga cikin mutanen Madina, wa kana dhahaman, qato ne, mai kiba ne, shine ya faɗa ga annabi, ya ce ya Rasulullahi, ba zan iya zuwa sallar jami'i tare da kai ba, ba zan iya zuwa ba, kiba ta saba. Ka san wani kiba fa ba iya tafiya. Na ga mutumin saboda kiba sa haka yake riƙe keke, ba iya tafiya shi kare, in zai tafiya shi kare faɗuwa zai, shine sai ga yana riƙe keke haka yana tura shi. An gane, keken ne yake dan taimaka mai yake yawo, da zai aje keken ba zai iya tafiya ba. To kaga wannan da zai iya jure keken sai ya rinka zuwa jami'in kenan. Amma kaga wannan zamanin kaga babu keke. Ina fata an gane. Yace ya annabi, ba zan iya zuwa ba, da ina ganin ya Rasulullahi ina neman wata alfarma, ko za a zo gidana, an gane, a yi sallah, sai rinka koyi da kai inda kai mun sallah ɗin nan, inda kai sallan nan, sai rinka sallah ta a wannan gurin. Shikenan kuwa sai yau annabi lafiyayyen abinci, da annabi ya ce zan zo din, an gane, dan saukar bako, babban bako irin annabi, sai ya man lafiyayyen abinci, kuna ji. Wada ahu, ya kira annabi ila baitihi, fa basada lahu, ya shimfida mata tabarma, an gane, sai annabi ya masalla raka'a biya daidai wajen. Sannan bayan an gama, annabi aka yi walima, aka ci abincin nan, sai ya zamo a nan yake sallarsa, ya halatta. Dan Allah kuna ganewa? Kaga wannan karatun na gama ban taba jin sa ba ne. Ana ganewa da kyau ko? Na biyar, uzuri na biyar, an gane, mutum ya samu wata buƙata a zuciyarsa da za ta sa ba zai je ba. Ina buƙatar? Ana nufin bawali, gayadi. Bawali da gayadi in suka matsa shi, wannan buƙata ce da zai iya zaman sa ya bawalin sa, ya tafi bawali, ya tafi gayadi, kafin ya gama malam an gama sallar jami'i, shikenan sai ya sallarsa. Wannan uzuri ne, ba a ce da bawalin nan ba ya ai lalle ai wajiba ce sai ya garzo ya tau ya zo yana ta a ya tafi ya je ya biya buƙata ya kafin ya gama wataƙila an gama sallar. An gane, ta saraya a kansa. Shi ma saboda hadisin babin da muka karanta ko, da annabi yake cewa idan ɗayan ku yana jin gayadi to ya fara da gayadin nan ko bawalin nan kafin sallah. Na shida, khawful insani ala nafsihi. Nawa ne kuwa har sai wannan tsoron ya tafi, inda ya tabbatar akwai amincin tafiya zuwa masallaci, uzuri ne na saryar ainihin farillar jam'i a kansa. Na fata ana ganewa da kyau. Na bakwai, wujudul bardi shadidil mu'lam, samuwar sanyi matsananci a gari, irin sanda jauran nan take shigewa, ana tsananin sanyi ko da daddare ko da rana, in ka fita zaka sha wahala, an kulle ɗaki, an lulluɓa, an sa garwashi ma isallaka gida. Saboda hadisin Ibnu Umar, hadisin Ibnu Umar ne ya tabbatar mana da wannan, da ya ce wata rana an taɓa yin sanyi matsananci, sai mai kiran sallah ya kiran sallah, sai annabi ya ce ku yi sallah ku a gidajenku. Amma yanzu ka ji duk tsananin sanyi sai an kirawo mu, ko ba ka ba ne? Ba za a ce sallu fi rihalikum. Ana ji zaki yana yi, da yake ina zuwa makaranta, na taɓa jin zaki yana irin wannan, sai a ce ku yi sallah a gidajenku.
Yace sai annabi ya sa aka kiran sallah, an gane, sai ya ce a yi sallah a gidajenku. To Ibn Umar din shi ma hakan ya taɓa faruwa, ba husu sai ya ce ta annabi ba, ana tsananin sanyi, sai ya ce da mai kiran sallah, yi kiran sallah ka ce kowa ya yi sallah a gidajensa. Zama zama mu mala Allah, ana ganewa, uzuri ne. Na takwas, wujudul madaril muzi, samuwar ruwa, ruwa mai yawa da yake zai iya cutar da kai in ka fito, in dan yayyafi ne kaga ba matsala, ana ruwa mai yawa a ka gane lokacin sallah ya kaga yake sallar ku a gidajen ku, ba kun tawo masallaci ba. Shi ma saboda hadisin Ibnu Umar din da ya ce me, da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana umartar mai kiran sallah idan ana tsananin sanyi, dare mai tsananin sanyi, ko in ana tsananin ruwa, ana tabka ruwa, sai annabi ya ce ka ce da mai kiran sallah, sai ya ce da mai kiran sallah ce ne ala sallu fir rihal. In an zo wajen inda za a ce hayya ala salati, an gane, ko kuma me, an gane, hayya ala salati daidai nan, to a nan ba za a ce hayya ala salati ba. A ringa kiyayewa, malam Zakiyu mai kiran sallah, a ringa kiyayewa ku mai kiran sallah. Za ka yi kiran sallar dan ka sanar da mutane a gidajensu lokacin sallah yayi, amma da ka zo wajen hayya ala sala, hayya ala fala, sai ka tsaya, ba za ka faɗa ala jama'a ku saurara ku ji, sallu fir rihal, ku yi sallah a gidajenku. Ana yin sa so biyu kamar yadda ake hayya ala salati so biyu. Shikenan kowa sai ya sallarsa a gidaje lokacin da ake tsananin ruwa. An gane, kan shiga masallacin kai kiran sallah, mutane su san lokacin sallah yayi. Uzuri ne, ba sai sun zo masallaci ba. Kar ku takura kanku, ku yi sallah a gidajen ku. Na nawa kenan? Na takwas. Ga na tara. Na tara, wujudul illati allati yakhafu al-mar'u ala nafsihi al-asaru minha. An gane, li hadisi Ibn Umar aidan qala kunna idza kunna ma'a rasulillahi fi safarin فكانت ليلة ظلماء أو ليلة مطيرة وأذن مؤذن رسول الله أو نادى مناديه أن صلوا في رحالكم. Yace idan aka samu wata illa, wani dalili da ɗan adam yake tsoron al'asaru min haɗin, kada ta cutar da shi, ma'ana ko da hadarin ya taso, kaga ruwan ai bai taso ba kenan, shine al'asar ɗin wannan nan da ake nufi. An gane, akwai illar da za ta sabbaba ma ga hadari gagga gagga ya taso, ai ruwan bai sauko ba, to kana tunanin in ka fita mai ruwan ya sauko ya tsare ka a hanya, ita ce wannan batun. Ina fata an gane, ita ma za ku iya sallar ku a gidajen ku, saboda hadisin can na idan Ibn Umar da shi aka ba hujja, da annabi ya ga hadari ko dare mai tsananin duhu ko ruwa da ake tafkawa, sai annabi ya ce ala, ya umarci mai kiran sallah, ala sallu fi rihalikum. Na goma, akalu thumi. Kaga shi ma mafi yawa ba sa faɗar sa. Idan mutum ya ci tafannuwa wal basal, ko ya ci albasa, ya zaman sa ila an yadhhaba rihuha, har sai warinta ya tafi. In ka shiga kuwa Allah madaukin sarki sai ya rubuta ma zunubi. Kana cin tafannuwa yayin da ka ci ta, kana cin albasa yayin da ka ci ta, har su daddawa sun shiga ciki, in ji malamai. Duk wani abu mai wari da zai haifar da bakin ka ya wari, kaga su taba sun shiga, su wiwi sun shiga. Yayin da ka sha wiwi ɗinka, to dakata sai warinta ya tafi. Ka sha taba ka dakata sai warinta ya tafi. Ka ci tafannuwa, dakata zuwa an jima da lasar kaje. A wannan lokacin uzuri ne, ba kuma ka rinka cin sa ba ka ce dan kada je sallah. To dan wannan ne kuma haramun ne malam shi ma. Amma dai zai iya yiwa ya dan adam ya ci abinci ko da tafannuwa a lokacin, sai kuma kai abincin nan ba da tafannuwa ga kuma lokacin sallah yayi, kana da uzuri, kar ka shiga masallaci, annabi ne ya hana. Saboda hadisin da annabi ya ce man akala min hadhihi shajara, wanda duk ya ci daga wannan itaciya, tafannuwa kenan ko albasa, fala ya qarabanna musallana. Kaji hadda nunin taukidi, kada ya yadda ya kusanci masallacin mu hatta ya zahaba rihuha, har sai warinta ya tafi. Kaji malam, shine abin da Ibn Hibban ya jero mana. Kaga babban malamin mu ya ce waɗannan su ne min a'azaru suqut fardul jama'a. Yace waɗannan su ne uzurai na sarayar farlancin sallar jami'i, haisu ma dallatul ahadith sahiha. Duk waɗannan hadisai ne sahihai suka tabbatar da waɗannan abubuwa guda 10. Kaga ai da bakwai muka yi ko? An gane da kyau. To gashi an ƙarasa mana wasu.
Na cin bashi.
Eh?
Cin bashi.
Wallahi ban ji ba.
Cin bashi bashi.
To shi ma zai iya shiga da yana ƙarƙashin wannan na taran ai da aka ce idan kana tsoron wani abu da zai iya faruwa gare ka, cin bashi ya shiga, shi ma yana ciki. Ina fata an gane. Wani abu da kake tunanin za a iya tsinkaye a kanka, za a iya ainihin gano ka, kana fitowa ka ci bashin waɗansu mutane suna nan sun baza koma na kama ka. An gane ko? To kuma sallar juma'a, sallar jami'a ai wajiba ce. In sai to ku je masallatai duk kuma makalkale zai fito sallar jami'i can wajen yake ne ka zuwa ya halatta. To.
To shine anan babban malamin mu bayan ya kawo wannan maganganu na ainihin Ibn Hibbana, sai ya ce ga su a waƙe. Ba na ce muku mawaƙi bane? Gashi malamin hadisi, malamin fiqh, amma kuma Allah ya hore mara adibi ne, sai gashi sai ya waƙe mana su a waƙe. An gane, yace azar isqadal jama'ati gadat asharatan ladabani Hibbana badat. Kaji ba sai ya ga mama wanda ya kawo su, yace Ibn Hibbana ne ya kawo su. Al-maradul mana, al-maradul mani wa ta'amu wa samanul mufridu la yulamu. Amma fa kiba fakatuwa, ba dan kiba dan kankanuwa ba. Ai sai ya ce ma al-mufridu kiba sosai wacce mutum ba zai yi tafiya ba. Akwai kibar da mutum inda zai tafiya mai nisa, malam zai sha wahala. Sai ya ce ma al-mufridu, karka ce dan kiba. An gane, dan yanzu malam Adamu kai ma yayi mai kiba ne, ba irin ku ake nufi ba, ko ba haka bane? Ina jin ka.
Irin mutanen nan na Jakara ne da
Oh, wajen
mutanen nan na Jakara.
Irin lukutayen nan wai kaje na Jakara.
Wanda su ƙofar gida ne.
Kofar gida ko?
Kan da kali ba.
Akan da kalima. Eh, wato kai ka kiyaye su ko? Ka riske su. Irin wannan lukutayen da here ga kan dakali suke sallah, ya halatta, su ake nufi.
Wajen shababu da
La yulamu, yace wa dafa ga'idan wa nahwihi wa an yansa wa khawfun fi dariqi man fitin bardun shadidun madarun yuzi wa an tahsulu illatun biha al khawf kaman. Shikenan, in dai da wata illa ta wani tsoro da kake zato, shine nace ma bashin nan ma ya shiga. Ina fata an gane, shine wannan da ya faɗa. Sai ya ce ka zulmatin ya khafu min hal afara, kai idan da duhu ma, ana tsananin duhu, yana tsoron in ya fito ta ila ya iya tuntube, shi ma ya shiga ciki. An gane ko? Eh, duhu ne kawai ya sa a garin ana wani irin duhu. An gane, da kunnin duhun kadai, ko ba ruwa ko ba sanyi, amma akwai tsananin duhu a garin. Idan ka fito wataƙila ga maramarai ga shauransu, wataƙila kuma idan ka ya fara rauni, kai ma sai ka yi zaman ka gida kai sallah. Kaza ka akalu sumi tilkal ashara. Ka jin malamin, kaga wannan saboda abubuwa a waƙe sun fi sauƙin hadda ne. Yanzu yadda aka faɗe su ɗin nan, ba maki yanzu ka buɗe nan waƙoƙin ga sunan ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bari dukan nan guda shida sai ka haddace su. Malam ya ce wa fil babi an Aishata, a wannan babi inji Imamu Tirmidhi an karɓo irin wannan hadisi daga Sayyida Aisha, muttafaqun alaihi. An gane, Imam Bukhari da Imam Muslim sun haɗu wajen rawaito ruwayar Sayyida Aisha, wa Ibn Umar da Ibn Umar, shi ma muttafaqun alaihi. Wa Salamata bin al-Akwa'i, sai dai ruwayar sa da'ifiya ce. Wa Ummu Salama, Ummu Salama ma ta rawaito irin wannan hadisi, ruwayar hasanun ce, ruwaya ce ingantacciya. Wa alaihi la'amalu qala Abu Isa, Abu Isa yace hadisi Anas ɗin nan, hadisin nan na Anas hadisin hasanun sahihun. Ai mun ji muttafaqun alaihi ko? Muttafaqun alaihi. To wa alaihi la'amalu kuma akan sa aiki yake. Inda ba'd ahli ilmi, a wajen wasu ma'abota ilimi, min ashabin nabi, sabban annabi, minhum, daga cikin su kaji Abubakar, babban sahabi, yana aiki da wannan hadisin malam. Wa Umara da Sayyidina Umar, wa bani Umar da Ibn Umar, duk suna kan wannan hadisi malam, duk suna kan wannan hadisin. An samu irin waɗannan ainihin wato dalilai, an samu abinci, an kawo abinci za a tada sallah, suna zaman su ci abincin su. Shine ma'ana wa alaihi al'amal din. An gane, duk sabbai suna aiki akan. Wa bihi yaqulu Ahmad, wannan hadisi Imam Ahmad daga cikin tabi'i tabi'i na kenan, ayyimmatul arba'a ɗin nan, Imam Ahmad yana cikin su, shi ma ya tafi kan wannan hadisi. Wa Ishaqu da Ishaqu ibn Rahawayhi ya qulani, dukkan su suna faɗe suna cewa ya bada'u bil isha'i, bil asha'i, kai ya fara da abincin nan. Wa in fatatuhu salati fil jama'a, ai kaji ba yanzu mun gaya ma uzuri bane, ko da sallah za ta tsere ma a cikin jami'i, kaji dai farilla ce, ba yanzu muka je Roma ba, ba shine hikimar karatun da na je Roma su ba. An tafi cewa waɗannan uzurai guda 10 suna sariyar da wajibcin halartar jami'i. An gane, kawo abinci yana ciki, ana kawo ma abinci, malam zauna ka ci abincinka har ka ji an ce assalamu alaikum wa rahmatullah, baka da matsala, in an gama yake sallarka. Kala Abu Isa, Abu Isa ya ce, Samitul Jaruda, naji Jaruda, ya kula yana cewa, Samitu Waki'an, naji Waki'u. Ai, babban malamin nan nasa da aka ce Sufyan bin Waki'in ko? Ya ce, ya kula yana cewa, fi hazal hadisin, a wannan hadisi, ya badau bil asha'i, sai ya ce, wai zai fara da abincin shi, ra'ayinsa ne kenan. Idza kana da'aman ya khafu fasadahu, in wai abincin ana tsoron lalacewar abincin, kada kafin ya je ya dawo abincin ya lalace, wataƙila ko ya huce, in ya huce kuma ba zai iya ci ba, Kaji shi uzurinsa, wannan batu ba za a ɗauka ba. Bari mu je, Abu Isa ne ma ya faɗa. Ƙala Abu Isa, Abu Isa ya ce, an gane, wallazi zahaba ilaihi ba'du ahlul ilmi, abinda ma abota ilimi suka tafi akai, suwa kenan? Su sai da Abubakar ko? Ba yanzu muka faɗa ba? Ba su ne yanzu ahlul ilmi din ba? Sai da Abubakar ko? Sai da Umar ko? Ibnu Umar ko? Abinda suka tafi akai ko? Min ashabin nabi, gashi na ya ƙara fitan ma da karatun. Wa gairihim, da waninsu, su waye gairihim? Su Imamu Ahmad ko? Su Imamu Ishaq ibn Rahawayh ko? Ashabahu bil ittifaqi, shi yafi daidai da abi. Kaji Abu Isa ma yake da wancan maganar. Ya za ka ce malam a fara da abinci wai saboda ana tsoron bacin sa? Mutlaki ne, ami ne wannan. Haka mai da na gaya muku, ami ne, ko da yunwa ko ba yunwa, ko zai lalace abincin ko ba zai lalace ba, babu wani kaidi a hadisin. Annabi ya yi kaidi a hadisin? Babu wani kaidi. Kawai inda an kawo abinci a fara da abincin.